Kuma ki gode wa Allah ma da ya sa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah Allah.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Me haka? Lafiya lau. Amma wannan wace irin shiga ce kuma ba kallabi a kanki?
Tabbas sababbin kaya ne jiya na siyo su.
Ki je ki sake wannan sutura kuma ki ɗaura ba kanki. Ai ba don wani abu ba. Dan ƴan rama da kika yi wada sai in ci tafiyar nan ta karɓe ki. Sai ƴan rama da kika yi.
To ai raman na rashin ganin ka ne da kuma jin muryarka.
Za ka shi kin dawo. Zan zo wuce ofis yanzu saboda akwai wasu file da zan ba wasu mutane suke jira.
Oke, da na ɗauka za ka jira in shiga makaranta.
Ki je kasuwa. Ki sauri, kin san Maryam ta dawo. Wataƙila za ta buƙaci wani abu. Ah, dakata. Tunda ya zo sai ya rage miki hanya ko?
Ai daga nan ba ofis ɗin zan wuce kai tsaye ba. Akwai inda zan biya tukunna.
Amma na ga kamar akan hanyar ka.
Ba damuwa, barin ba ta ko da kuɗin mota ne in ya so sai ta. Gashi. Ina kitan san mewa an jima zan dawo.
Alhaji Iro Mai Gishiri, a madadin sauran jama'a na jam'iyya, muna taya ka murna da samun damar tsayawa takara domin cancantarka na kujerar sanata.
Kai me yasa baka da haƙuri ne dan Allah?
A'a, ba ni da haƙuri ba ne, ka gane.
Wannan mutumin fa tsohon ɗan ta'adda ne, tsohon general ne. Idan yanzu ya samu mulkin wannan kujerar da yake nema, zai zo ya mulke mu ne irin mulkin da suke na sojoji. Mu kuma dimokuraɗiyya muke yi.
To amma sauran executive duk sun yadda.
To hankali ne da su, ai masu hankali.
Lami!